Waɗanda suka ce duk inda suka muku sallama, ko assamu alaikum suka ce na kuskuren, ko assalamu alaikum, amincin Allah tabbata a kanku, suka ce sai ku ce wa alaikum. Ɓangare na biyu suka ce a'a, idan suka muku sallama lafiyayyar sallama, kuma sai ku musu lafiyayyar sallama. Daga cikin masu wannan magana akwai Ibn al-Qayyim. Ibn al-Qayyim wanne? Al-Jawziyya. Akwai Sheikh Muhammad Nasiruddin al-Albani, akwai Sheikh Muhammad Saleh al-Uthaymin al-Wuhaibi at-Tamimi rahmatullahi alaihim da makamantansu gabaki da duk sun tafi akan haka. Ibn al-Qayyim rahimahullah ko a cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad a mujalladi na biyu, namba na 245 zuwa 246, yayi maganar nan. Yace idan suka muku lafiya wacce sallama lafiyayya mai kyau cewa amincin Allah ya tabbata a kanku, ya ce kuma sai ku amsa musu. Har ya ce malamai sun ƙara wa juna ilimi, shin amsawan mustahabbi ne ko wajibi ne? Sai ce maganganu duka biyu an yi. Wasu ce in sun yi sallama lafiyayya ba ta karkata harshe ba, mustahabbi ne ku amsa. Wasu suka ce a'a, in sun yi lafiyayya wajibi ne ku amsa musu da sallama lafiyayya. Saboda me? Ai Allah ya ce wa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha a cikin Suratul Nisa. Zai zama aya ta nawa? Aya ta 86. Na'am, jazakumullahu khairan. Kaga a nan Allah bai ci ai masu imani ba, sai ce in an muku sallama da wata irin sallama, to ku rama da irin ta ko wacce tafi ta ma kyawu. Anan Allah bai ce idan masu imani ko musulmai sun yi ba, jam'i yayi. Don haka a fahimtar Ibn al-Qayyim rahimahullah da Sheikh Muhammad Nasiruddin al-Albani rahimahullah da Sheikh Muhammad Salih al-Uthaymin al-Wuhaibi at-Tamimi rahmatullahi alaihim, duka suna da fahimtar in sun yi sallama mai kyau ana amsa musu da mai kyau. Kawai ba a fara musu ne, ba za ka fara yin sallaman ba, amma in su suka yi ta mai kyau za ka iya amsawa. In muka duba cikin ko Al'adabul Mufrad, ai akwai hadisi na 1107 da fiyayyen halitta tsira da aminci sabbata gare ke cewa raddu salama ala man kana yahudiyan aw nasraniyan aw majusan. Kumai da sallama ga wanda ya kasance ba yahude ne ko ba nasare ne ko ba majuse ne. Wannan hadisi ne na Abdullahi ibn Abbas radiyallahu an. Shi ya rawaito hadisin, kuma iya cikin manya-manyan malaman Qur'ani. So kula ga wannan cewa a ce musu wa alaikum, idan suka yi sallama mai muni da ma'ananta bai fito ba, sai ka ce wa alaikum. Ko me suke nufi? To irin wannan shi muke muku fata. Amma suka ce amincin Allah ya tabbata a kanka, kai ma sai ka ce amincin Allah ya tabbata a kanka. Ai daga cikin amincin Allah akwai shiryar Allah. Don haka by implication ka yi addu'a shi ma Allah ya shiryar da shi. Wa rahmatullahi, shirya ma rahamar Allah ne. Wa barakatuhu, addinin Allah ma albarka ce daga wurin Allah. Qur'ani albarka ne daga wurin Allah. Kitabun anzalnahu mubarakun. Kaga ai addu'a shi kake masa da ke dacewa da irin halin da shi yake ciki, abin da yake nema Allah ta'ala ya baka. Idan na ce ni'imomin Allah na da yawa, ba za su irgu ba. Na'am, wani in kace me yake buƙata a cikin ni'imomin Allah, abu na farko da zai faɗa sai ce wallahi bayi da lafiya, iya da cutar kansa ko iya da kaza, Allah ya warkar da shi. Wani abin da yake buƙata jari yake nema a ni'imomin Allah din. Wani abin da yake nema aure yake buƙata. Wani abin da yake buƙata rufin asiri ne. Wani karatu ya gama bai samu aikin yi ba. Ai duka ni'imomi ne na Allah. To sai ka tara mutane miliyan, sai ka samu kusan jama'a daban-daban, kowa irin bukatarsa a cikin ni'imomin da Allah ya yi. So da haka sallama ta assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, duk duniya babu wani salutation da ya kai wannan ma'ana da kuma me, da kuma fasali da kuma saƙo. Amincin Allah ya tabbata a kanku da rahamarsa da albarkarsa. Yanzu akwai abin da muke nema a Najeriya da ya wuce zaman lafiya da kuma rufin asiri? Tunu yau a gama da wannan, gobe wannan ta fito. Yanzu ana cewa wata fitina ta ƙara fito daga arewa maso yamma, ba a gama da wata ba wata ta zo ta. Babu lokaci, babu abin da muke nema yanzu da ya wuce bayan imaninmu da Allah kamar zaman lafiya, peace and stability. Da na biyu shine ya zama mai rufin asiri, abin da ya shafi welfare ko abin da ya kama da wannan, ba abin da ya kai a yanzu.
To da haka hatta a cikin sallama ta Musulunci akwai fatan wannan a ciki. Shi yasa duk wani gaisuwa, good morning, good afternoon, good evening, hello, barka dai, sannunka da hutawa, duk idan ka tara su ba su kai 1% na assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ba. May Allah's peace, mercy and blessings be upon you. Kai ka taba jin wata gaisuwa mai daraja irin wannan mai ma'ana? Babu ita. Mafhum? Don haka a magana mafi inganci na malamai da muka fara guda uku shine idan suka yi sallama lafiyayya mai kyawu, ana amsa musu da sallama lafiyayya mai kyau. Kuma kalmar assalam, assalam, aminci, zaman lafiya, aminci, ta zo da dama a ƙur'ani, ta zo a sunan Allah ma. Waye zai iya bani sunan Allah na assalam? Wa zai iya bani ayar da ta kawo sunan Allah assalam? Don suna ne daga cikin sunayen Allah. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus salamul mu'min. Kaga assalam cikin Hashir aya ta 23, assalam sunan Allah ne. Ma'anarsa shine a wurin Allah ake samun zaman lafiya da aminci. Duk ƙoƙarin ɗan adam effort ne, wajibi ne a yi effort. Don shi a Musulunci abin da kake da iko, ba wanda ya fi ƙarfinka ba, abin da kake da iko wajibi ne sai ka yi tashi, ka yi yunƙuri, ka yi aiki, sai ka bi bayan aikin da addu'a. Ba zai yi a gidanka kana da iyali ba ka fita nema ba sai ka ce ya Allah, Allah ka sa a samu abincin da za a ci, Allah ya sa da safe a ci kwai da kaji, Allah ya sa da rana a ci tuwo da miyan yakuwa da kifi, a dare kuma Allah ta'ala ya sa a ci shinkafa da miya. Ai addu'a a nan ba ta yi ba. Sai ka fita nema sai ka roki Allah ya taimake ka. Amma idan muna son ruwa damuna, yin ruwa ya fi ƙarfinmu, sai mu gyara alaƙar mu da Allah, sai mu ɗaga mu ce ya Allah ka ba mu ruwa mai albarka. Kaga ba abin da za mu yi sai dai mu yi me. Kana da mara lafiya sai ka kai shi asibiti, shine aikinka, ko ka kai shi wurin da za a masa magani, sai ka ɗaga hannu kuma ka ce ya Allah mun zo neman magani, Allah ka sa a dace. Amma ba wai mutum ya zauna ya ƙi yin aikin da ya dace ya addu'a ba, dole sai an yi aikin ake bin baya da addu'a. So da haka a neman zaman lafiya dole hukumomi su tashi da gasken gaske a yi ƙoƙarin neman zaman lafiya. Kada ya zama budget na neman lafiya ya zama mutane sun bai da shi hanyar azurta kansu, ko security vote ko abin da ya kama da kawai don a azurta kai. Wasu ma suna fatan kada zaman lafiyan ya samu saboda kuɗin da suke samu kada ya yanke. Fa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wallahi al'azim babu fitina da ya kai wannan. Ana zubar da jinin bayan Allah, wani yana farin ciki don me? Don supply na kuɗi ba zai yanke ba. Allah shine source na zaman lafiya, a wurinsa ake samu. Amma sai mu tashi mu yi abin da ya ɗora mana, sai mu yi addu'a, sai Allah ya zaunar da mu lafiya.